Barkamu da sake saduwa ga mahimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za mu soma da tarayyar Najeriya, inda wasu 'yan sanda suka yi nasarar cafke wata mata mai shekaru 45 da kuma take fatauci ko kuma sana'ar sayar da yara ƙanana. A jamhuriyar Nijar kuma, takunkumi bai tasiri da ake tsammani ba a cewar da dama daga cikin masu sharhi da fuskar tattalin arziki. Za mu je kuma ƙasar Cote d'Ivoire, inda yanzu haka ake ci gaba da gudanar da gasar cin kofin Afirka. Najeriya da Angola sun tsallaka mataki na gaba.
To masu sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Ga ci gaban labaran.
Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musumar tarayyar Najeriya, inda rundunar sojan ƙasar ta sanar da cewa dakarunta na sashi na 82 sun gano gawakin jami'an sanda da suka ƙone a kusa da wani ƙauye mai suna Omulolo Umukele a Musu da Abobu da ke ƙaramar hukumar Ogege a jihar Imo, a kudu maso gabacin tarayyar Najeriya kenan, a wani sansani da ake zargin ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, IPOB kenan, da wani reshen ta da ke ɗauke da makamai wato ESN suka afkawa. Jona Unakwalu, kakakin rundunar ta 82, a wata sanarwa ce sojojin sun gano haka ne a lokacin da suka kai farmaki sansanin 'yan ƙungiyar masu ɗauke da makamai a kusa da wurin. Jami'in ya ce sojojin sun lalata sansanonin ne duk da cin karo da wasu bamabamai da 'yan ta'addan suka binne. A yayin bincike an gano alamun ayyukan ta'addanci da kuma asiri da ayyukan cin naman mutane da ƙungiyar ke yi. Sojoji sun kuma lalata masana'antar kera bamabamai na waɗannan 'yan ta'adda. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a Najeriya a cikin wannan makon ne mai karewa 'yan sanda daga ofishinsu na Ijora Badia na rundunar 'yan sandan Legas suka cafke wata mata mai shekaru 45 mai suna Alimatu Aruna, mai fataucin yara, wacce ta kuma bayyana cewa ta sayar da yara sama da 42 a wannan aiki da take yi. Wannan mata da ake zargi, a cikin sanarwar da ta yi ko kuma bayanan da ta baiwa 'yan sanda, ta ce tana gudanar da aikin ne daga sansaninta da ke ƙauyen Molete a jihar Kwara a Najeriya. Wannan mata a gaban 'yan sanda tana mai cewa ta sayar da yara sama da 42 ga abokanin ciniki daban-daban. Yawancin abokanin hulɗanta kuma an ce suna zaune ne a birnin Lagos da ke kudancin ƙasar. A jamhuriyar Nijar, takunkumi bai tasiri ba kamar yadda ake tsammani a cewar da dama daga cikin masu sharhi ta fuskar tattalin arziki. Yau kwanaki 182 sojoji suka karɓi mulki, al'amarin da cikin gaugawa ya kai ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma sai dai yawo mayar da martani tare da kakaba wa ƙasar takunkumi, daskarar da kaddarorin Nijar da kuma rufe iyakokin ƙasar. Majalisar sojin ƙasar na iya ƙoƙarin ganin ta lalubo wasu hanyoyi domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar, inda gwamnati ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ta shiga tuntuɓar wasu daga cikin abokanin hulɗar Nijar na ganin sun kama tare da kawo nasu agaji ta fuskoki daban-daban, da kuma sa ran ganin an cimma maslaha da ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, jama'a lardin Kivu ta Kudu na cikin fargaba bayan nutsewa wani jirgin ruwan katako a ranar Juma'a a tafkin na Kivu. Akalla mutane uku dai ne aka bayyana sun mutu, wasu dozin ko kuma da dama ne suka bata, sannan kuma wasu 10 suka tsira da rayukansu. Wannan al'amari ya faru ne da yammacin Juma'a a garin Bugarula da ke cikin tsibirin Ijwi. Jirgin ya taso ne daga Bukavu zuwa Ijwi ta arewa tare da mutane kusan 50 da suka hada da ƙananan 'yan kasuwa da kayayyakinsu. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, lura da yadda aka fuskanci bazuwar makamai a hannun jama'a, babban hafsan sojan ƙasar ya ba da shawara a dawo da sassan 'yan sandan soja kamar yadda aka yi a shekaru na 1970 da 1980. Wannan tsarin zai bayar da damar sa ido ga ayyukan jami'an tsaro. Banda haka, babban hafsan sojan ƙasar ya bayyana cewa ganin ta yadda lamarin ke ta'azzara, ya yanke shawarar ɗaukar matakan hana duk wani soja yawo da makami da sauran kayan aiki a wuraren da jama'a ke taruwa. A Zimbabwe, shugaban 'yan adawa Nelson Chamisa ya fita daga wannan jam'iyya tasa, inda ya tir da Allah wadai da ayyukan da wannan jam'iyya da kuma kutsen da gwamnati ke yi. Nelson Chamisa, ɗan takara da bai yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watan Agusta na shekarar 2023, yana mai bayyana cewa ba shi da wata alaƙa ko hulɗa kenan da wannan haɗaka ta Coalition of Citizens of Change, CCC kenan. Ya ƙara da cewa jam'iyyar ta CCC ta zama wani reshe na jam'iyyar ZANU PF wadda ta karɓe iko.
RFI.
A yammacin jiya Asabar, dubban mutane ne suka yi tattaki a wasu birane na ƙasar Isra'ila. A wannan gangami, Isra'ilawa sun sake haɗuwa don nuna ɓacin ransu biyo bayan rashin ɗaukar mataki da gwamnati ganin harin ƙungiyar Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba domin dawo da mutanen da 'yan Hamas ke garkuwa da su. A birnin Tel Aviv an gudanar da zanga-zanga daban-daban har zuwa uku. Wasu na nema a gaggauta dawo da mutanen, yayin da wasu ke fatan ganin an tsagaita buɗe wuta da kawo ƙarshen yaƙin, sai kuma ɗaya gungun da ke neman a gudanar da zaɓe da wuri da kuma kawo ƙarshen shugabancin Benjamin Netanyahu. Wasu 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan ƙasashen waje tara a jiya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.